Yana isuwa inda manzo, manzo ya ce, "Mi kake ni ka faɗa ma ko kai za ka ba?" Ya ce, "Faɗa mi ya Rasulullah." Ya ce, "Ka zo kana mamakin abin da Fatima ta faɗa ma, ta ce ma kaza, ta ce ma kaza." Ya ce, "Eh ya Rasulullah, abin da nake mamaki tana daga cikin mu, ma'ana kenan waɗannan da an ka ba irin wannan ilmin istisna'i." Ya ce, "Eh, baka sani ba, to tana daga ciki." So Fatima alaihi salam, Allah ya bata irin wannan ilimi. Shi ya sama da yawan manya-manyan arifai daga ciki har da Sheikh Ahmadu Tijjani, shugaban ɗariƙar Tijjaniya. Wasu sun taɓa tambaya ta yi bayan manzon Allah wa ya fi kowa, sai ya shu ya ƙyale. Sun ka sake tambaya ta, ya ce musu, bai yiwa gare ni in fifitar da wani mutum bisa ga tsokar annabi. Ya san abin da yake nufi da wannan magana ɗin. So a taƙaice, wannan bawan Allah da muka taru za mauludin shi a yau, mutum ne daga cikin mutane, waliyi daga cikin auliya illa, amma shi ne na biyu a cikin halittar Allah a daraja. Shi yasa manzon Allah da yake faɗi a ranar Gadir cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ai ya san abin da yake faɗi, ba bai sani ba. Kuma ya san ga ƙa'idar larabci man ɗin nan kulliya ce, ma'ana duk wanda nake jagoransa ne, kowane ne, ko da ko Ibrahimu ne da Musa da Isa, to Alim ma jagoran shi ne. Wannan da yawa kila zai wasu zai buga ma wasu kai, to amma dai lallai kamar haka abin yake, ko ya buga ma kai ma ko ma bai buga ma kai ba, idan ka je kai nazari za ka fahimta. Domin ko Musa da Ibrahim alaihi salam manzanni ne, annabawa ne, amma Alu Muhammad ba annabawa ba ne. Amma kar ku manta, wannan ofishin da suke shiga ofishin kakansu ne, shine shugaban halittar Allah, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To babu ko wani wanda ya isa, ba wani misali, akwai gwamna komi ƙarfin state ne wanda yake ofis ne ya kai ƙarfin ofishin deputy president. Kaga ai vice president ba shugaba bai da yanki wanda an ka bashi yana jagoranci, amma zama na vice president ya sa ya fi kujera ta tafi ƙarfi a cikin ƙasa bisa ga kowane gwamna. Da za a bayani a constitutance a cikin ƙasa, an ka ce number one shugaban ƙasa, to number two a matsayi cikin ƙasa shine vice president, number three president of senate, sannan number four shine mi shugaban speaker of the House of Assembly. Amma ba a kawo wani gwamna daga cikin gwamnoni. Kai ko mu tsarin mu na mutane, duk da gwamnoni suna da state da suke mulki, kuma suna su a shugabanni a state ɗinsu. To haka babu wani manzo, komi darajar shi, komi matsayin shi, wanda ya kai daraja Ali da ilimin shi alaihi salam ga Allah subhanahu wataala. Duk da ko Ali nan ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, amma zama na deputy shugaban halitta gaba ɗaya kuma shugaban manzanni gaba ɗaya, to wannan ofis ɗin shi na kowane annabi da kuma manzo. Shi yasa al'amarin gamin wilaya ko kuma wilaya da Imam Ali alaihi salam al'amari ne mai girman gaske gaske, domin ya zo a cikin Rawdatul Wa'iz, ya zo a cikin littafin Biharul Anwar na Allama Majalisi, ya yi naƙali daga Rawdatul Wa'izi, hadisi ne wanda ya ce sahha, ya inganta, cewa wata rana Jabir ibn Abdullah, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah radiyallahu anhu, ya isko manzo ya ce, "Ya Rasulullah, wai yaya ne haihuwar Ali take? Wato kai adda dai in biɗi tabbaci da haihuwa ɗin take gare ka." Manzo ka hanyar faɗa mai sai da ya nishi ya ce, "Ah ah, lalle ka tambayi al'amari mai girma." Ya ce, "Ya kai Jabir, Allah subhanahu wata'ala ya halicce ni kahin ya halicci kowace halitta, sannan ya halicci Ali daga haske ɗai wanda ya halicce ni. Wannan hasken da ya halicce ni shi ya halicci Ali daga shi." Ya ce bai gushe ba kuma ya halicce mu mu biyu kahin ya halicci kowace halitta da shekara 500,000. Amma wa ya gaya ma irin shekaru mu na duniya? Ai akwai shekarun da yake, wani hadisi na cewa wa yawmun inda rabbika ka alfi sanati mimma ya'uddu, yini inda Ubangiji ka kamar shekara 1000 ne, shekara 1000. To akwai yinin ma da ya shekara 1000, domin akwai ayyamullah, akwai ayyamun rabbu, akwai mi, akwai mi. Tunda kaga ranar alkiyama ai yini guda ne, amma daidai yake fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana. To yana iya yiwuwa waɗannan ayyam ɗin da ake magana 500,000 ba irin waɗannan shekaru na namu ba. Ya yi kila yini guda duk cikinsu ya yi shekara 100,000 ma baka sani ba. Domin a cikin wasu hadisi, a wata riwaya cewa an kai Allah ya aje su alfu daharin, zamani 1000 kafin shi halicci kowace halitta. Zamanin nan baka san ko shekara miliyan nawa ne ba, ko tiriliyon nawa ne. To sannan ya ce mun ka kasance da ni da Ali muna wa Allah taƙadisi da tasbihi har zuwa lokacin da Allah ya halicci halitta, sai ya samu cikin Adam, ya sa ni gehen shi na dama, ya sa Ali gehen shi na hagu a cikin tsatson shi. Amma Ba wai a kwiɓin shi ba, a tsatson nashi ya sani manzo sa manzo ɓangaren dama, ya aji Ali ɓangaren hagu. Ya ce haka mun kai ta tahowa dunkule a cikin haske guda har sai da mun ka kawo a cikin Abu Talib, Abdul Muttalib. Ya ce sannan sai Allah ya raba haske kai namu guda 2 bisa 3 nasu ya shiga inda Abdullahi, ya ce kuma ni kenan. Sannan 1 bisa 3 ya shiga cikin Abu Talib. Dama Abdullahi da Abu Talib uwa ɗaya uba ɗaya suke, su uku suke ga mahaifiyarsu, da Zubair da Abdullahi da Abu Talib, haka suke ga mahaifiyarsu su uku. Amma ga ubansu gaba ɗaya su 10 sha wani abu ne, 10 maza ina ganin ko shida ne mata. To ala kulli hal, bayan shi Abdullahi ya haihi manzo, lokacin aka zo aka kama Abu Talib bushara, matar shi ta zo ta ce mishi, albishirinka, dan uwanka wanda ya rasu mata ta shi aka kamar waɗannan ruwan da tsuntsun ya bari a cikin gulbin. To kaga ai shi ba ƙarami abu ba ne kenan. Lalle kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya bashi ilimin da bai ba wata halitta shi ba. Wato ilimin da aka Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah bai ba wata halitta daga cikin halittu shi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya aiko da Ruhul Qudus, kuma ko cikin Arwahul Qudus din wanda ya yi tsarki Allah ya ɗauko da shi. Wannan ruhu da ake ji wasu halittu ne, ba mala'iku ba ne, wasu halittu ne amma sun fi daraja bisa ga mala'iku ga Allah, kamar yadda Allah ke cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Da yawan mutane suna tsammanin ruhu ɗin nan Jibrilu ake ni, ba Jibrilu ba ne, domin Jibrilu yana cikin mala'ika, alhali su kuma wannan ruhu ɗin ba mala'iku ba ne, su asali mala'iku ke zuwa ɗauke da su, amma duk da haka sun yi mala'ikun daraja. Zaman mala'iku sun ɗauko su ba shi ka nuna cewa mala'iku sun fi su ba. Yanzu ai shugaban ƙasa jirgin sama na iya kawo shi ko ya ɗauko shi, to amma da jirgin saman da shugaban ƙasa ba shi wani. Aha, to a cikin wata aya Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruh bir ruhi min amri, mala'iku suna sabkowa da ruhu, su ne ke zuwa da shi. To wannan Ruhul Qudus ɗin da aka ɗauko shi ba a taɓa, Allah bai taɓa kawo cikin duniya ba, sai a wannan lokacin Allah ya ce a ɗauko shi a sa ma manzo shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin ruhi na biyar wanda aka sami shi. Amma Allah ke cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kama haka ne muka yi wahayin wani ruhi daga cikin umarninmu aka sa maka. Kahin a sa ma wannan ruhin, ma kunta tadari mal kitabu walal iman, kahin shi baka san ma mi alittahi ba mi imani. Sannan aka ɗauko wannan aka sa maka bayan zuwan kake na wannan duniya ɗin gaba ɗaya. Saboda idan ma da aka sako ta cikin wannan duniya ana samun wasu tagayyurat da tasirat. To amma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana sa mai wannan ruhin, duk abin da akwai tun daga al'arshin Allah har ƙasan ƙasa ta bakwai, faja'atan nan manzo Allah ya san shi gaba ɗaya shi. To wannan Ruhul Qudus ɗin wani ruhi ne na ilimi wanda in an ka sama bawa shi ba abin da zai zama bawa bai sani ba sai wanda Allah ya toge. To kuma manzo ya yi bayanin cewa, Sadiq alaihi salam ya yi bayanin cewa tun radda Allah ya jidda wannan ruhin bai ɗaga shi ba, har yanzu yana cikin mu Ahlul Bait alaihi salam. Don haka inda za ka ce to da ni Ali ya fi kowane bawa in ka cire Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amsa da ilimi. Domin ko duniyoyi kala-kala ne, in ka san irfani za ka san abin da muke ce ma duniyar khilafa da duniya ta wilaya. Ko bari in baka misali ma, a cikin duniya ta zahiri taka za ka ga ai akwai matsayi na gwamnati, akwai kuma matsayi na ilimi. Yana iya a ce wannan gwamna na, kaga shi a shugaba a cikin state, wanga ko Farfesa ne, shi ko a ɓangaren ilimi ya fi gwamna. In an zo wajen jami'a dole gwamna ya duka ya gaida Farfesa, sannan shi kuma Farfesa dole ya ba gwamna haƙƙin shi na zama shugaba idan an ka je wajen tarurruka. Ashe kaga matsayi ga Allah ba guda ba ne. To idan an sa wannan shugaba ne, annabi ne, manzo ne, to shi kuma wannan sai a ɗauko ilimi wanda ba a ba annabawa ba da manzanni sai a kimsa mishi. To kaga yanzu duk annabawa da manzanni wannan janibin suna baya gari shi. Shi yasa Imam Ali alaihi salam ba annabi ba ne ga itikadin Shi'a Mu'tadila daga cikin su, ba kuma manzo ba ne. Amma babu wani annabi tun daga Adamu alaihi salam har zuwa ga Isa wanda yake da rabin rabin ilimin Ali alaihi salam. Saboda ilimin da Allah sauka ma Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da manzo zai barin duniya ɗin nan a sakan na ƙarshe na rayuwar shi, wannan ilimin Allah ya transferring din shi ko kwafe din shi, ba transfer ba, kwafe adadin mu ce, ya yi kwafe din shi gaba ɗaya zuwa ga ƙwaƙwalwar Ali. Wato wannan Ruhul Qudus din ya dawo a cikin Ali alaihi salam.
Wanda shi ma Ali bayan wucewar shi wannan Ruhul Qudus ya koma cikin Hassan, bayan shi sai Husaini. Yanzu haka wannan ilimin na Ruhul Qudus yana cikin Imam Mahdi Hujja Ibn al-Hasan alaihi salam, ajalallahu ta'ala ruwa ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To ta wannan manzo Muhammad da alayensa suka fi kowa a cikin halitta. Su manzo ɗaya annabi cikin waɗannan tawaga ɗin kuma shine manzo. Amma duk waɗannan guda 13 ɗin daga cikin alayen shi, ko ka ce 13 daga cikin alayen shi, har da ita Fatima alaihi salam, duk duka an ba su wannan ilimi. Har da Fatima da an mace daga cikin su an ba ta wannan ilimin. Don Ali ma bai fahimci haka ba sai daga baya, lokacin da manzo na da rai ya taɓa yi ma sahabbai ne wata tambaya, har Ali ma ya kasa ba da amsa, saboda lokacin Ruhul Qudus din bai cikin shi, yana cikin manzo. Amma da ya dawo gida sai ga Fatima alaihi salam tana ba shi labarin manzo ai ya muku tambaya ɗazu a fada shi, ya ce muku kaza kaza kuma kun gaza ba da amsa ko? Sai ce eh. Ya ce ya ke kasance? To amsa kaza ne. Ya san ba ta ƙarya, ya san ba ta ƙarya. Sai wannan abu ya shoki ne, an ce ta bashi mamaki har ya kama tara. To shine manzo ya zo gidanta sai isko ta shayi shu kamar tana cikin damuwa. Sai ya ce mata lahiya? Take cewa wasu mata suka shigo, ga abin da suke gaya mata. To shine manzo ya ce bai ishe ki ba ya zan jin daɗi Allah subhanahu wata'ala sai da ya diba cikin mutanen duniya kaf sai ya zaɓi babanki ya zana ɗaya. Sannan Allah ya sake dibawa dibi na biyu sai ya zaɓi mijinki a matsayin na biyu. Sannan ya sake dibawa kuma ya zaɓe ki a matsayin shugaba ta mataye. Wato wannan ya nuna cewa tabbas Amirul Mu'minin alaihi salam matsayin shi ga Allah matsayi ne mai ɗimbin gasken gaske. Wato da yawan mutane abinda ba su gano ba cewa Allah subhanahu wata'ala yakan ba bawa wani matsayi, wannan bawan koda ba annabi ba, koda ba annabi ba ne kuma ba manzo ba ne, Allah ya bashi matsayin da annabawa ma sukan zo su durƙusa gare su yi fadanci gare shi, saboda sun san matsayin da an ka ba su yana saman nashi. Wato kamar nake cewa wannan da yawan mutane ba su haka ba, amma idan mutum ya aje hankali ya yi nazari zai fahimci haka ɗin da sauƙi. Domin a cikin Ƙur'ani Allah ya kawo mana Suratul Kahfi, wanda yake ciki ya kawo tarihin zuwan Annabi Musa alaihi salam wajen karatu ga wani bawa daga cikin bayin Allah wanda ake ce ma Khidir. Khidir ba annabi bane, ba manzo bane. Duk da yake ƴan uwanmu ahlus sunna suna cewa manzon Allah ne, suna cewa annabin Allah ne, amma su ma ba su cewa manzon Allah ne, suna cewa kawai annabi ne, annabi Khidir, amma ba su ce mishi manzo. Amma ittifaƙan da suna da Shi'a an yarda da cewa Musa annabi ne kuma manzo ne. Ba ma manzo ɗaya ba ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, wato waɗannan manzannin guda biyar da suka fi kowane manzo daraja. To amma sai ga Musa ya zo ya durƙusa gaban wani wanda yake shi ba ma manzo ba ne, annabi ɗaya ne kawai a ra'ayi na sunna, ko kuma a ra'ayi na Shi'a wanda ke cewa ba ma annabi ba ne, waliyun ne min auliya illa. To sai ga Musa ya zo ya durƙusa da nassin Qur'ani, ba hadisi ba, balle mutum ya yi shakku ga ingancin shi. Ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ko in bi ka akan ka ilmantar ni daga abin da an ka ilmantar da kai na shari'a. Ashe ko kaga matsayi duk ya wuce, tunda har ya zan Allah ya bashi ilimin da bai ba Musa ba. Musa kuma na mursali kuma manzo. Har ma a lokacin ma ya fara gindiya ya nuna ma Musa ai ya san shi tun kafin ma ya haɗu da shi. Ya ce mishi ai innaka lan tastadi a ma iya sabra, kai baka iya haƙuri tare da ni, saboda ni ya riga da dibin Musa ya gano shi kuma ya san shi kai tun ma da ya mai sallama. An ce ya zo ya isko shi kwance yana dunkule cikin bargo, amma da ya mai sallama ya gano ko wane ne ya mai sallama. Ya ce ya nake jin murya kamar ta Musa ibn Imran, kuma ko da an ka diba shi da ne. Ya ce mishi ai kai baka iya hankuri da ni. Ya ce don kai za ka iya hankuri akan ka ga abu baka tambaya ba, domin ya san nature ɗin Musa alaihi salam mutum ne mai yawan tambaya ga duk abin da bai sani ba, yana tambaya kuma Allah na mishi bayani. So shi kuma ilimi ne wanda yake gaibi, wanda yake haƙiƙa ce, ba ma shari'a ba ce ɗai. To don haka ya za a yi shi Musa ya iya hankalce ma haƙiƙa ba tare da sanin shari'a da ta biyo baya gare ta ba? Wanda ba ina son kawo mana kissar ba, Qur'ani ya kawo kissa ɗin ta su har a ƙarshe ma Musa ya kasa iya haƙuri tare da malamin.
Wanda a ƙarshe ya yi mai bayanukan da yake mai, sannan suka rabu. To cikin bayanin da shi Musa yawa daga da shi Khidir alaihi salam yawa malami din, ɗalibin shi Musa alaihi salam, tare da yaron shi da ya zo da shi, wannan fata Musa din, wannan yaron shi ma daga baya ya zama manzon Allah, shine Yusha ibn Nun alaihi salam, wanda Allah ke kira isqala li fatahu. To bayanin da ya mishi tare da shi da Musa suna zaune bakin kogin, an ce yana tsakai mishi bayanin muƙaddima, sai ya ga don abin da ya fara mishi bayani, farkon abin da ya fara mishi bayani, musibbin da za su samuwar manzon ƙarshe da iyalan gidansa, su Karbala da komi, sai da ya mishi bayani, suka zubar da hawaye masu ɗimbin yawa. Suna tsakan waɗannan bayanuka ne sai wani tsuntsu ya rugo da gudu, ya sha ruwa iri da tsuntsaye ke shan ruwa, ya ɗan fisga daga kogin ya ruga. Sai Khidir ya dibe shi ya ce, yanzu ka ga abin da tsuntsun ga ya ɗiba na ruwa daga cikin tekun ga? Ya ce, to da za ka kwatanta ilimi na gaba ɗai, ni da an mallaminka, da kai naka ɗin da Allah ya baka, a kwatanta shi da ilimin wannan annabin na ƙarshen zamani da iyalan gidansa da za a ba su, to da kamar ilimi na da naka shi a abin da tsuntsun nan ya ɗiba daga cikin gulbin nan.